Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 19 ga watan Safar shekara ta 1445 bayan hijirar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Satumba shekara ta 2023 miladiya. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta sanya ranar da za ta yanke hukunci kan shari'ar zaɓen da ke tsakanin Atiku Abubakar, Peter Obi da shugaba Bola Tinubu. Kotun zaɓen za ta yanke hukunci ne a ranar Laraba 6 ga watan Satumba da muke ciki. A nan kuma kamfanin siminti na Dangote ya biya akalla naira biliyan 412.9 kuɗin haraji ga gwamnatin tarayya a cikin shekaru uku. Jimillar naira biliyan 97.24 kamfanin ya biya a shekarar 2020 da kuma naira biliyan 173.93 a shekarar 2021, yayin da ya biya naira biliyan 141.69 a shekara ta 2022. Hukumar 'yan sandan farin kaya ta DSS a jiya Litinin 4 ga watan Satumba ta bayyana cewa ta bankaɗo wani shirin yin zanga-zangar tayar da tarzoma domin ɓata sunan gwamnatin tarayya da jami'an tsaro kan tattalin abubuwan da ya shafi tattalin arziki. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Peter Afunanya ya sanya wa hannu. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ƙaddamar da wasu ƙananan asibitoci guda biyar da aka tsara su a cikin manyan motoci domin gudanar da ayyukan jinya ga al'umma. Gwamnan, wanda ya samu wakilcin mataimakiyarsa Dr. Hadiza Balarabe, ta ce motocin da aka ƙaddamar za su inganta harkokin kiwon lafiya da inganta walwala da rayuwar al'ummar jihar Kaduna. Mutane akalla uku ne aka tabbatar da sun rasa rayukansu sakamakon wata ambaliyar ruwa da ta afku a ɗakin gari da ke ƙaramar hukumar Sulu ta jihar Kebbi. Shugaban ƙaramar hukumar Sulu Alhaji Muhammad Lawan Suru ne ya bayyana hakan. Lawan ya bayyana cewa mummunan lamarin ya faru ne a ranar Asabar ɗin da ta gabata sakamakon mamakon ruwan da ya shafe sa'o'i masu yawa ana yi. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran amarin ita Abubakar Murtala Ibrahim Yahaya Bala Fage Sada da ku. Ni da na karanto Amiyatar Mamar Suwa nake cewa mu yi lafiya.